Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Venezuela ta yi Allah wadai da abin da ta bayyana da barazanar mulkin mallakar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi mata na rufe sararin samaniyar ƙasar ta. Ana ci gaba da ƙoƙarin aikin ceto a tsibirin Sumatra na ƙasar Indonesia, inda ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasa suka yi sanadin rasa rayukan mutane fiye da 300. A Najeriya, yayin da ƙalubalen tsaro ke daɗa ƙamari a sassa daban-daban na ƙasar, Majalisar Wakilan ƙasar ta ce ta ɗauki mataki.
Saboda mahimmancin wannan magana ta tsaro da ta'addabi Najeriya, shugaban majalisar dokoki ta Najeriya, Mr. Speaker Tajudeen Abbas, yasa aka ware sati 2 na musamman ga kowane ɗan majalisa ya tofa albarkacin bakin shi, saboda abin ya kai intaha, ya kai ma kowa inda ya kai mishi.
Muna ɗauke da ƙarin bayani kan shirye-shiryen gudanar da bikin karrama waɗanda suka yi nasara a gasar Hikayata ta bana, wanda sashen Hausa na BBC ke shiryawa a duk shekara. To akwai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu duk a cikin shirin, to amma kafin mu shiga ciki bari na soma da labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Venezuela ta yi Allah wadai da abin da ta bayyana da barazanar mulkin mallakar da shugaban Amurka Donald Trump ke yi mata na rufe sararin samaniyar ta. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Venezuela ta fitar, ta bayyana cewa Amurka ba ta da ikon rufe sararin samaniyar wata ƙasa, sannan kuma hakan ba daidai ba ne. Wani ɗan jam'iyyar Democrats a Majalisar Dattijan Amurka, Chuck Schumer, ya ce irin matakan da shugaba Trump ke ɗauka na rashin tunani akan Venezuela na tura ƙasar shiga wani fage kamar na yaƙi da wata ƙasa. Amurka dai ta ce tana ɗaukar matakin ne domin lalata duk wasu hanyoyi na safarar ƙwayoyi, ko da yake Venezuela ta ce manufarta ita ce ta hamɓarar da gwamnatin shugaba Nicolas Maduro.
Tensions between the United States and Venezuela have been high for a long time.
Wakilin BBC ya ce zaman ɗarɗar tsakanin Amurka da Venezuela na ƙara ƙamari tsawon lokaci, kuma shugaba Trump bai taɓa bayyana cewa baya tare da shugaba Nicolas Maduro ba. Wani kwamiti a Majalisar Dokokin Amurka ya ce yana shirin gudanar da bincike akan matakan da sojojin ruwa ke ɗauka a yankin Caribbean, inda sojojin Amurka suka kashe aƙalla mutum 80 saboda abin da suka kira masu safarar ƙwayoyi a jiragen ruwa. Kwamitin ya ce zai duba irin ayyukan da ɓangaren tsaron ƙasar su ke yi a yankin. Ana dai ci gaba da nuna damuwa musamman akan irin rahotannin da kafafen yada labarai ke bayarwa a game da umarnin da sakataren tsaron Amurka ya bayar na kashe duk wanda aka gan shi a cikin jirgin ruwa a yankin. An dakatar da aiki a ɗaya daga cikin wuraren da Rasha take da albarkatun mai bayan harin da aka kai ta ruwa a jirgi marar matuki. An dakatar da loda man fetur a tekun Bahar al-Aswad. Matatar man da ke wajen wani ɓangare ce ta kamfanoni mallakin ƙasashen yamma, ciki har da ExxonMobil da Chevron da kuma Shell. Wani jami'i a Kiev, babban birnin Ukraine, ya tabbatar da cewa ƙasar ce ta kai harin a daren Juma'a. Harin da ya zo ne a yayin da wakilai daga Ukraine din suka nufi Amurka domin tattaunawa akan zaman lafiyar ƙasar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da ƙoƙarin aikin ceto a tsibirin Sumatra na ƙasar Indonesia, inda ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasa suka yi sanadin rasa rayukan mutane fiye da 300. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka yi a yankin ya janyo ba iya kaiwa ga wasu wurare domin kai ɗauki. A Napoli da ke arewacin tsibirin ba a iya shiga domin kai ɗauki saboda yadda hanyar zuwa wajen ta lalace kuma ba a iya bi. Mazauna wajen sun ce duk an sace abincin da ya rage a shagunan da ke yankin. Akwai kuma wurare da dama da babu wutar lantarki da kuma intanet. Wannan matar na ɗaya daga cikin waɗanda ta rasa komai nata bayan ambaliyar.
After the flood, everything was gone.
Ta ce bayan ambaliyar ruwan na rasa komai nawa. Na so na kwashe kayana, to amma gidana ruwa ya shafe shi. Ban iya tsira da komai ba. Mambobin ƙungiyar da ke rajin kare muhalli ta Greenpeace sun fusata tare da rufe wani jirgin ruwa da ke ɗauke da kwal wanda ke kan hanyarsa ta zuwa birnin Australia daga Newcastle, wato ɗaya daga cikin wuraren da ke fitar da kwal a duniya. Mutane na neman gwamnatin Australia ta dakatar da amfani da kuma fitar da kwal da kuma sauran makamashin da ke gurɓata muhalli. Mutanen sun gudanar da zanga-zanga ce da haɗin gwiwar wata ƙungiya wadda ita ma take da rajin kare muhalli, wadda kuma mambobinta suka gudanar da zanga-zanga a jiya Asabar, inda suka hana wani jirgin ruwa shiga gaɓar ruwansu. Tana ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To.
Madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Venezuela, inda ta yi Allah wadai da abin da ta bayyana da barazanar mulkin mallaka da shugaban Amurka Donald Trump yake mata saboda rufe sararin samaniyar ta. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Venezuela ta fitar, ta bayyana cewa Amurka ba ta da ikon rufe sararin samaniyar wata ƙasa, sannan kuma hakan bai kamata ba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Venezuela ta ce Amurka ba ta da ikon da za ta rufe sararin samaniyar wata ƙasa. Sai dai a wani sako da Trump ɗin ya wallafa ya ce matakin rufe sararin samaniyar ta Venezuela zai iya kawo cikas ga harkokin tafiye-tafiye tare da sa masu jirage ƙauracewa Venezuela baki ɗaya. Amurka ta ɗauki tsawon lokaci tana gina sansanin sojoji a yankin Caribbean, inda ta ce tana yaƙi da masu safarar miyagun ƙwayoyi. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya yi watsi da zargin Amurka na cewar tana amfani da safarar miyagun ƙwayoyi ne kawai don hamɓarar da gwamnatinsa. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth, Donald Trump ya ce dukkan jirage da masu tuka jirgi su duba yiwuwar bin wata hanya, za a rufe sararin samaniyar Venezuela. Sai dai White House ta ki mayar da martani kan batun duk wadda tuntuɓar da BBC ta yi mata. Kalaman na Trump na zuwa ne kwanaki bayan da hukumar kula da zirga-zirgar jiragen Amurka ta bayar da wani gargaɗin jiragen sama cewar akwai barazanar ayyukan soja a sararin samaniyar Venezuela. A wata sanarwa da aka fitar a jiya Asabar, ma'aikatar harkokin wajen Venezuela ta ce Amurka ta dakatar da jigilar jiragen mayar da 'yanci rana ta jirgin sama. A ranar Laraba da ta gabata ne dai Venezuela ta haramtawa wasu kamfanonin jiragen sama shida da suka hada da Iberia da TAP Portugal da Gol da Latham da Avianca da kuma jirgin Turkiya daga sauka a ƙasar bayan sun ki dawowa da aiki bayan awanni 48.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda yayin da kalubalen tsaro ke ƙara kamari a sassa daban-daban na ƙasar, Majalisar Dokokin ƙasar ta ware makonni 2 musamman, wato makon jiya da kuma makon gobe, domin tattaunawa kan batutuwan matsalar ta tsaro da nufin duba al'amarin a kuma samar da shawarwarin da suka kamata a amfani da su don shawo kan matsalar. Honorable Bello Isa Ambarura, mai wakiltar mazaɓar Gwadabawa da Illela a Sokoto a Majalisar Wakilin ta Najeriya, ya ce wannan wani ƙarin hoɓɓasa ne kan irin tattaunawar da suke yi tun shekaru 3 da suka gabata kan lamarin. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Babu sahiya ko wani zama da za a yi daga Talata zuwa Alhamis ba a tattauna akan maganar tsaro ba. To ni kan kaina dai na gabatar da ƙuduri aƙalla sun kai zance wajen bakwai, duk abin da shahi tsaro, banda sauran 'yan majalisa da ɓangaren Senate da ɓangaren majalisar wakilai. Wannan abin da aka yi hera shekara 3 ana yi ne saboda abin ya kai intaha, ya kai ma kowa inda ya kai mishi.
To amma kuma duk da haka jama'a kamar ba su shaida hakan.
To abin da a matsala guda ita ce, a matsayinmu na wakilan jama'a, abin da an ka ɗora mana nauyi mu faɗa ma waɗanda abin Allah ya ɗora ma nauyin wannan abin, to ɓangaren gwamnati kenan, ɓangaren gudanarsuwa. Kuma alhamdulillah ina tabbata maka kawai ni ce maka daga baya abin nan ana cikin yi ne ko yaushe. Ille ɓangaren masu gudanarsuwa, abin da shahi sojoji, 'yan sanda da sauran da jami'an tsaro gaba ɗaya, ko kuma ofis ɗin uwa uba shugaban ƙasa, tunda shi a commander in chief na tsaro na ƙasa baki ɗaya. To saboda haka kaga wannan yara ta a kansu na cewa wannan abin an yi magani ne da yake abu na wanda ya zagaye Najeriya gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa. Saboda mahimmancin wannan magana ta tsaro da ta'addabi Najeriya, shugaban majalisar dokoki ta Najeriya, Mr. Speaker Tajudeen Abbas, yasa aka ware sati 2 na musamman da kowane ɗan majalisa ne ya tofa albarkacin bakin shi, a ƙara jaddada wannan abin, a haɗa gaba ɗaya. Idan an ka tattara wanga rahoto za a tura ma gwamnati su ga cewa an ɗauki mataki.
To kamar kai waɗanne bayanai kai a waɗannan makonni 2 da aka ware ana tattaunawa kan matsalar tsaro?
A matsayin ɗan majalisa mai wakiltar Gwarba da Ilela, jihar Sokoto, wanda mu abin ya shahi mu kwaran gaske. Na tashi na gaya majalisa cewa kowane zuwan na ƙasa ga zuwan shidda babu inda ba su da masu mutane wanda sun ka addabe su. Yanzu misali a Borno ka ce akwai Boko Haram, a nan arewacin Najeriya irin Sokoto, Katsina, Kebbi, Zamfara da Kaduna akwai masu swata jama'a da neman kuɗin wansa, sun addabi jama'a. In ka koma wajen Kebbi da yammacin Sokoto akwai Lakurawa.
Abin da ɗauka kai Naja akwai Mamuda da kuma su sauran Lakurawa ɗin nan har abin da ya kai Ilorin. So na faɗa ma majalisa cewa wannan abin ya zagaye ƙasar ga don gwamnati ta sani, in ba ta sani ba, ba mu ciya ba ta sani ba don tana ji, amma dai a falka dole a ɗauki mataki. Kuma ɗaya daga cikin shawarar na basuwa ne shine waɗannan da an ka faɗi jami'ai wanda ke cikin gwamnati ko masu taimaka ma banditry ɗin ga da 'yan ta'addan ga, an ce an san su kuma ana da sunan su. Na ce ba da shawara da Allah a yi ƙoƙari a fito da wannan sunan na kyau na mutanen, in suna ganin ba a sani ba, duniya ta sani. Insha Allah idan aka yi to da sunan su a ɗauki matakin da ya dace, wannan zai zama isina da kuma darasi ga duk wanda ke cikin wannan mugunyar ɗabi'a ko kuma wanda ke son shiga.
Honorable Bello Isa Ambarura kenan, mai wakiltar mazaɓar Gwadabawa da Ilela ta Sokoto a Majalisar Wakilai ta Najeriya. To yayin da ake tunkarar ƙarshen shekara da kuma shigowar sabon shekara, hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya ta ce ta ƙara ɗaura ɗamara domin gudanar da ayyukan kula da zirga-zirga ababen hawa a wannan lokaci da jama'a ke yawan tafiye-tafiye.
Dama a kowane lokaci Federal Safety hukumar mu takan kasance ta ƙara yawan duka abubuwan da take yi, wato mukan kusa raba biyu ko uku ma. Mukan kawo duka ma'aikatanmu da kuma wanda yake masu farin kaya wanda ake kira special marshal, duk mu fito da su hanya gaba ɗaya don ya kasance an samu abin da ake cewa wato visibility, wato ganin mu a hanya cikakke a wannan lokaci.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani akan wannan. An kammala shirye-shirye tsaf domin gudanar da bikin karrama waɗanda suka yi nasara a gasar Hikaya ta bana wanda za a yi makonni 2 masu zuwa Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Wannan ne dai karo na 10 da ake gudanar da gasar ta shekara-shekara ta rubutun ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikaya Ta. Kuma domin jin ƙarin bayani, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi abokin aiki na Usman Minjibir wanda ya tsara gasar.
Wannan ne karo na 10 da ake wannan gasa ta rubutun mata zalla, wato Hikaya Ta, wadda aka fara tun shekarar 2016, kawo yanzu kaga shekara 10 kenan. Kuma bisa al'ada mukan ba su marubuta dogon lokaci, musamman kamar wata 3, domin samun dama su rubuta waɗannan labarai a nitsa kenan. To yanzu an riga an kammala wannan gasa, alƙalai sun zauna, an yi zaman farko, an yi na biyu.
To kuma ya gasar ta kasance?
Da farko lokacin da muka rufe wannan gasa mun samu labarai 500 ba ɗaya. A nan cikin gida muka zauna muka tantance waɗanda suka dace da ka'idojin da aka shimfiɗa na wannan gasa, inda muka samu ragowar 370 da wani abu. To wannan 370 da wani abu ne muka kasafta su gida uku, muka ba wa alƙalan matakin farko waɗanda su masu uku kowanne kaga ta kama kamar